La ilaha illallah, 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 la ilaha.
أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Alhamdulillah, yau Asabar 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1441, wanda ya daidai da 2 ga watan 5, shekara ta 2020. Za mu ɗora karatu cikin Suratul Nisa, aya ta 114. Sayyidi Ibn Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai ja baki, Sheikh Ahmad Tijjani Ibn Maulana Sheikh zai fassara wayannan ayoyi. A kan makallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kafin mu shiga karatu, kamar yadda dai jiya aka ji, yau ma ni shi ya izini ya sake cewa a riƙe masa. Muna fata Allah ya kara shi lafiya, Allah ya kara ja mana kwanansa, Allah ya kara taimakon sa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin islahin bainan nas, wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nutihi ajran azima. A su wa'incan jama'an wato da suka zo ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa suna so su bar a wannan dan uwa nasu wanda yake shine wannan laifi, suna so ko su kare shi. To shine sai Allah ya ci gaba da bayanin cewa la khaira fi kasirin min najwahum. Wato nan kan yadda malamai suke cewa, malaman usul suke cewa al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususil sababi, cewa ita aya in ta zo akan abu ba kawai tana magana akan wannan abu, a'a, ya zama amin ta ake dubawa. A nan wani hukunci ake barawa gaba ɗaya kenan, cewa dukkan ma gaba ɗaya la khaira fi kasirin min najwahum. Malamai suna magana akan najwa, abin da yake fara ɗauka ganawa. Gana wannan daga biyu yake farawa, uku har yi har dukumin yawa a ganawa. Kuma akan ɗauka hira ma, don akan ce ko da in an ce ganawa kamar abu za a ɓoye a ya ɓoye kenan, in an ya bayyana ya zama kamar hira kenan. Ashe gaba ɗaya magana ne na musulmi ake so a sa masa wata ka'ida, in zai yi magana ma ya san wace iri zai yi. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa maganar ɗan adam gaba ɗaya a kansa ne, wato za ta ja masa wahala ne, ba za ta ja masa alheri ba, sai dai in zikirin Allah ya yi.
Ko kuma ya umarni da alheri ko ya hana abu mara kyau, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe kenan nan manzon Allah yana gaya musu subhanahu wata'ala ba a cikin yawancin ganawa ko kuwa hira-hira da ake yi ba alheri a cikinsa, illa man amar bi sadakatin, sai dai wanda yake cikin hirar nasa ko ganawar nasa ya umarni ne da a yi sadaka. Wallahi wani mun nan yana cikin hali, ya kamata a taimaka masa, ga wani fa ga yadda yake, ya kamata a masa. To irin wannan alheri Allah na yake kudatarwa a yi. Min ila zakatin aw ma'rufin, ko kuwa wani aiki ne gashi nan mai kyau wanda ake so a ba da umarni a yi. A to sai ka zo kai abu kazan nan da ya kamata a yi kaza zai fi amfani, abu kazan nan da kaza aka yi zai fi amfani. Aw islahin bainan nasi, ko kuma a gyara tsakani, wato akwai rashin jituwa tsakaninsu, ka zo ka ɗan aba wane kai tsakaninka da wane ya zama haka, ai bai kamata ba, ai ya kamata a gyara, me ya maka har haka, me ya zafi har haka. To wannan shine abin da ake nema wajen ganawa da hira, abin da Allah yake nema musulmi ya rinka yi kenan. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yana cewa a wajen irin wannan neman gyara tsakani an yarda ma in za ka yi maganar da ba haka take ba don gyara tsakani, addini ya baka dama. Ka zo ka samu wani, kaga tsakaninsu da wani ba daɗi, sai ka same ka ca wani ne ya aiko ni, ya ce bai gane tsakanin ku ba yanzu, amma ya ce shi dai da Allah yanzu ya nuna masa gafara, ka yafe masa duk abin da ya maka, ka yafe masa, a koma kamar da me zafi har haka, ba wa da ku shi ya aiko ka ba, amma da yake kai don gyara tsakani ne Allah ya yarda kai haka. Kuma ka sai koma wajen wancan ko ce masa ai daga wajen waye nake, ya ce ai ya yafe maka, ya yafe maka, kai ma me zai kai ba sai ka koma shi na ga wannan Allah ya yarda a yi saboda islahin bainan nas, hadisan da suka zo masu kudaitarwa wajen gyara tsakani wanda suke da yawa. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya ɗaya abun da aka ambatan nan, ko ya umarni da sadaka, ko ya umarni da aiki mai kyau, nan kuma yana da wajen wasa ke dai hana mara kyau, aw islahin bainan nasi, ko kai gyara tsakani, wanda ya haka don neman yardan Allah, wato yayi wannan ya zo dan Allah aka yi shi. Wannan shi ma kuma wani abu ne wanda yake mai girma cikin ayyuka gaba ɗaya, cewa duk aiki fa wanda aka yi dan Allah shine abun dubawa. Aiki wanda aka yi dan Allah to shine mai amfani a wajen Allah. Wa mai zaka ta ga marzatin lahi, wanda ya aikata wanda ya mai yardan Allah, to Allah kan fasaba nutihi, Allah ya ce da sanu za mu bashi ajran aziman, walada mai girma in ji Allah, mai yawa mai girma in ji Allah subhanahu wataala. In Allah gaji ya ce za mu bashi, ba wai shi da wani ba ne, a'a shi ne mai bayarwa subhanahu wataala. Wannan nunin malamai suna kiran nunul azamati, nuna ne nuni na girma, mu Allah na girma kenan subhanahu wataala.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Faman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalli wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. To shi wancan Dumatu da ya gudu ba an yanke hannunsa ya bar Madina ya koma wajen kafirai, kaman kenan ya ja da hukuncin da manzon Allah ya yi kenan, ya ridda ya koma ɓangaren kafirai. To shi ma Allah ya kawo wannan aya yana gaya masa duk mai ji kuma in haka ta bayan muka faɗa cewa ayan tana ba da umumin lafzin ne. Amma ya shaƙiƙin rasula, duk wanda fa ya bar hanyar da ba hanyar manzon Allah ba subhanahu wata'ala, ayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato an ce shik, wato gefe da gefe, wato annabi na gefe shi yana gefe kenan, ya zama yayi baram baram.
Kamar da yadda mutum da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Man shaƙi rasulun ba da ma ta bayyana lahu bayan ko shari'a ta bayyana masa a fili ya gane, amma kuma ya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zabi ya zama gefe a gefen da ba manzon Allah yake ba. Wata bin gaira sabilil mu'minina, sannan kuma ya bi hanyar da ba hanyar da mu'minai suke bi ba. To wannan kam Allah ya ce nuwallihi ma tuwalli, za mu jibantar da shi abin da ya jibinta. Ba dai ya zaɓi saɓawa al'amarin manzon Allah ba, shi kenan sai Allah ya bar shi ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya ta bashi ma ƙarfi a kai, yana kamar shi ne wani abu, amma fa ƙarshen ba zai yi kyau ba. Wa nuslihi jahannam, ƙarshe fa to wannan kam za mu ƙona shi da wutan jahannama ne a kiyama, in ji Allah subhanahu wataala. Kai wa sa'at masiran, amma duk wanda aka ce makomansa jahannama ne, kai wannan makoma ta yi muni. Allah ya kiyaye mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ita ce sai Imam Shafi'i da yake shine malamai suke cewa shine fa dawwana ulumul usulul fiqh, da aka tambaye shi cewa an yadda cewa Qur'ani hujja, an yadda cewa hadisi sunna hujja, to ina suka samu ijma'ul ummati kuma hujja ne? Wato a masadir tashri'in da Shehu ya ga mana kwanan nan ma guda hudun nan, al-Qur'an was al-kitab was sunna wa ijma'ul umma wal qiyas. To shine aka tambayi Imam Shafi'i, mun yadda Qur'ani hujja, mun yadda hadisi sunna kenan hujja, ina kuka samu ko ijma'ul ummati shi ma kuma hujja ne? To sai aka ce sai ya ɗauki ya shiga halwa da karatun Qur'ani, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi da niyyar sai ya samu hujjan cewa ijma'ul mutuwa hujja ne. Da ya zo wannan aya sai ya ce ku zo gashi Allah ya kawo hujja, tunda Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar da ba mu'mini suka bi ba, wato ya saba hanyar mu'minai kenan, ijma'in su kenan. Da kenan tun da aka ce wa rusulihi jahannam, ashe hanyar da ba hanyar mu'minai ba jahannam da kai kaiwa ba cikin rahman Allah ba kenan. Da aka yi ummati ya zama hujja kenan. Kuma aka samu hadisi masu karfafan haka, manzon Allah sallallahu yana cewa al'ummansa ba ta haɗu kan bata ba, ya zama kamar wasu a ganin hadisin tawaturi, kamar tawaturi ne cewa a manzon sallallahu ba za ta ba haɗuwa kan bata ba, saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A to sai ya karanta cewa to nan an samu hujjan kenan, imam ummati ya zama shi ma matsayi cikin masadir tashri.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allaha la yaghfiru bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'idan. Wannan aya an karanta ta a baya nan kusa, a malamai suna faɗin sababin nuzulinta cewa abin da ake yawan faɗa shine wanda ya kashe Hamza, Wahashi, to sai ya nemi musulunta, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina son shiga addininka, amma duk abin da addininka ya hana fa ni ko na yi shi. Qur'ani yana cewa kana addininka yana cewa wanda ya bauta wani Allah ko ya yi kisan kai ko ya yi zina, to wannan kan fa yalka asaman bida lahu azabu yawmal qiyamati wa fi ahana. Sai ya ce to duk wannan abin da aka ba wanda bai yi ba shi wa shi. To sai aka saukar da wannan ayan cewa inna Allah la yaghfiru wa zalika liman yasha'u. Allah yana gafara. Allah in shirku ne shine Allah baya yin gafara, amma duk zunubin da ba shirku ba wannan kam Allah in ya ga dama sai ya yi gafara, amma fa liman ya sha'u, nan ma sai wanda Allah ya ga dama yi wa gafaran zai yi wa gafara. Kamar yushrik billahi, duk wanda ya kuskura ya haɗa wa Allah tsafi, wato ya yi shirku da ya yi shirku haɗa wani da Allah subhanahu wataala, to wannan ga faqad dalla, haƙiƙa ya bata dalalan mubinan, dalalan ba'idan, wata bata wanda ke mai nisa. Da aka karanta masa ya ce ai to har yanzu dai Allah ya ce liman ya sha, na sani ko ina cikin wanda ya ga dama ko wanda ya ga dama, shi ma dai da saura kenan. To haka sai da Allah ya sakar da Qul ya ayyuhal la taqnatu illa fi innahu huwal ghafurur rahim. Da yi sai musulunta, imanin sai yayi kyau, har ma kuma da aka zo yaƙin ridda ma, hannunsan da ya kashe Hamzan shine hannun da ya kashe Musailama. Sai ya zo kamar ya biya bashi kenan, yana ce wannan ta yi babban barna kuma ta yi babban aiki. Kashe Hamza ta yi barna, ta kashe Musailama kuma ta yi gyara a nan kuma. A wannan akwai masail da yawa na malamai a nan, maganan gafara, cewa Allah ya ce zai gafarta duk zunubin da ba shirku ba, amma wanda ya ga dama. In mutum ya yi zunubi ya tuba, Allah ya masa gafara, wannan ba ja. Ana maganan wanda ya je lahira da manyan zunubai bai tuba ba daga zunuban, amma musulmi ne, mai hukuncinsa? To sai aka samu tawa'if kamar dai na farko kamar guda biyu, aka samu murji'a, aka samu kawarijawa. Ita murji'a ta ce a ai shi musulmi in dai ya yi da Allah, yana bauta wa Allah, duk abin da ya yi na zunubi kamar bai yi ba. Don duk ayoyin da suke magana akan kamun da Allah zai yi na masu zunubi, ba da musulmi Allah yake yi ba, da kafiri yake yi. Su wannan suka ɗauki wannan, ana kiransu murji'a. Su kuma kawarijawa wajen raddul fili, saboda wannan ta tafi ta faɗi ta can ba ta yi daidai ba, su ma suka kuma ta can suka ce su kuma ai ba ma haka ba, duk wanda ya kuskura ya yi kabira ya je da ita lahira bai tuba ba, suka ce kai duk wanda ya kabira ya zama kafiri. So su kuma suka ɗauki wannan ɓangare, sai suka yi amfani da ayoyin Qur'ani da Ahlus Sunna wal Jama'a, sai suka ɗauki tsakiya cewa kafin a zo Ahlus Sunna wal Jama'a, Mu'tazilawa, shi lokacin Ata ibn Wasil almajiri ne a makarantar Hassan al-Basri. Sai aka tambayi Hassan al-Basri, aka ce masa, Allah gafarta malam, ƙungiyoyi guda biyu sun fito, wayan suna cewa musulmi duk zunubin da ya yi zunubi bai cutar da shi ba, in ya je lahira zai shiga, ba zai je wuta ba. Wani suka ce a musulmi in ya yi kabira to ya zama kafiri, zai je igo sai ya dawwama a wuta. Malam, me za ka ce akan wayannan ɗaifa ta yi wannan ɗaifa guda biyu? Kafin malam ya ba da amsa, shi a bawu yana zaune cikin almajirin malam, sai ya miƙe, sai ya ja gefe, ya ce ni dai abin da zan ce, ni kam sai dai in ce duk wanda ya je lahira da kabira bai tuba ba, to in an sa shi a wuta ya dawwama har abada a cikin wutan, ba zai fito wuta ya je aljanna ba. To sai ya fara ba da fatawa gefen masallaci, ya bar wajen zaman malam. Sai malam ya ce ita zalana Wasilu, Wasilu ya bar taron mu ya koma gefe, ya fita da cikin mu. Sai aka sa musu Mu'tazilawa. Sai da su kuma wannan shine su kuma aqidar su. To amma mu wajen Ahlus Sunna wal Jama'a abin da ake cewa wa man yatub wa lam yatub an wizrihi fa ila jami'a amrihi. In mutum ya mutu musulmi don zunubai bai tuba bai je lahira, to ka bar shi da ubangijinsa. Allah in ya ga dama ya masa gafara, ya sa shi a aljanna da falalansa subhanahu wata'ala. In Allah ko ya ga dama subhanahu wata'ala ya kai shi wuta ya kona zunuban nasa, bayan nan ya fito da shi ya kai shi aljanna da adalcinsa subhanahu wata'ala. Duk ganin damansa ne, liman ya shawo. To wannan shine hanya kuma daidaiciya kenan. A ko daman su Ahlus Sunna wal Jama'a abin da ake nufi gidan sun sai ke hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salafus salih. In ganyo sai ake salafus salih, to suna faɗan sunan ne, amma su Ahlus Sunna wal Jama'a su ne sai kan hanyar salafus salih, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manyan malamai suka gabata suka tafi akan wannan.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا
Shin kan wanda ya bar bautan Allah ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓi ya zama gefe da gefe da manzon Allah, kan wai me ya sashi ne haka? Me ya kai shi ga wannan? In yaduna min dunihi illa inasa. Duk wanda ya bar bautan Allah bai bar Allah, to abin da yake bauta ba waɗansu abubuwa ne, gumaka wanda ba su da amfani, ba sa amfanan kansu ma balle su amfani wani. Kuma abun haushi ma sai aka samu sunayen mata. Lokacin Qur'ani yake sauka ana magana da su kafiran Makka ne, yawancin dodannin nasu sun samu sunayen mata ne. In an ce Allahu, Musa suna da Lata. In an ce Azizu, su kuma suna da Uzza. In an ce Mannanu, su suna da Manata. Kaga sai ya zama sun faɗi kasa warwas kenan ma kenan. To a ce an bar bautan Allah a bauta wani abun banza, illa inasan, wani abun banza, dodanni ana bauta musu. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, Allah ya aiko shi. Kafin manzon Allah ya zo, wato halitta gaba ɗaya kamar tana ɗaure cikin jahiliya ne, ba ta san ma inda take ba. An samu shekara ɗaruruwa ba annabin Allah tsakani, da aka yi ta ta manta inda ta fito, ta manta wa ya kawo ta, ta manta ina take, ta manta ina za ta je, ta manta don me aka kawo ta inda take. Sai Allah ya ji ganmu ya kawo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya warware wannan jahiliya. Lokacin da ya zo ya fara kira cewa a zo a bauta wa Allah shi kadai, a'a, a ja'alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu duk abubuwan da ake bauta wannan a bar su a zo a bauta Allah shi kadai, kai wannan abun mamaki ne. Dan adam hankalinsa ya gugu. Ai bauta wa Allah shi kadai, zamantowan Allah shi kadai dole hankali ne, dole hankali Allah ɗaya ne, dole hankali Allah ɗaya ne. Bayan da za a yi Allah ba ɗaya ba subhanahu wata'ala, sai dai an shiga jahiliya. Misali ƙarami, wallahi masalul ala, aka buga misali don a gane ne. In ka zo gari, in ka nemi jagoran garin, misali inda ake da sarki ko gwamna, sai ka samu gwamnan ɗaya ne, da a yi biyu mana, da zai yi ba. In ka zo ƙasa gaba ɗaya, sai ka samu shugaban ƙasar ɗaya ne, da a yi biyu mana, ba zai yi ba. Wai abin da ya sa ba za a iya yin gwamna biyu a state ba, da fa za a yi gwamna biyu a state, to state ɗin ba za ta zama, sai dai a bar state ɗin. In wannan gwamnan ya ce a yi, wannan gwamnan ya ce a bari, abinda wannan ya ce a yi shi ko wannan ya ce a bar wannan ɗin, ya za ka yi kaɗan cikin state ɗin? In ka yi wanda ya ce a bari, zai sa a kama ka, ka yi abin da ya hana. In ka ƙi wanda ya ce a yi baka yi ba, zai sa a kama ka, ka ƙi yin abin da ya ce a yi. Kaga sai dai ka gudu daga state ɗin in ka son zaman lafiya. To state ma an yi gwamna biyu ta kasa zaunuwa, ballantana kaunu ta zama ubangiji da ba ɗaya ba ne. Ai da ta lalace ta zama babu. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Ashe dole ne komai na tafiya daidai, rani na jiran damina, damina na jiran rani, dare na jiran rana, rana na jiran dare, komai na tafiya daidai. Innan wallahi don Allah ɗaya ne subhanahu wata'ala. Ashe dole Allah ɗaya ne subhanahu wata'ala. Amma lokacin halitta ta manta kanta, ta manta ne take. In an ci Allah ɗaya ma abin mamaki ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya wajen kafa wannan tauhidin cewa Allah ɗaya ne sallallahu alaihi wasallam. Ya zama su da kansu sahabban daga baya da suka musulunta, su kuma suna yi wa kansu dariya in su tuna jahiliyar, cewa ashe abin da suke bauta wannan abun banza ne, bai kamata a bauta masa ba. Ana ba da hikaya, wani gida yaran gidan suka musulunta suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi mai gidan bai bi ba. Sai yaran su zo inda yake da dodon su, gunkin da yake bautawa, sai su ɗauke shi da daddare su je sai su jefa shi a masayi. Da safe ya zo ta neman abin bautansa, ta yi wanda sai ya zo ya same shi a masayi.
Sai ya ɗauke je ya wanke, ya wanke, ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ban san wanda yake maka ba ne, da na sai da ga wanda zan masa. Shi kenan ya sake mai da shi ci gaba da bauta. Sake dawowa su ɗauka su kai na uku, suka ce to sai suka ɗauka suka ɗauki wani mataccen kare da suka ɗaure shi tare kare suka jefa a matsayin, wai don yi tsammanin karen ne yake yi. Ba ana ne mai masa ba. To yau kan an yi faɗa sun kada juna ne, duka sun zo wajen gaba sun faɗi gaba ɗaya a cikin matsayin. A yadda ya ɗauko ce kai wannan fa wa'azi ake mini, shi wannan kam inda ya isa a bauta masa me yasa bai hana a jefa shi a matsayi ba? Ashe shi ya bai isa amfani kansa ba, ana cire bai amfani kansa ba, sai ya je musu da yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi shi ma abokin sa bai musulunta ba, sai ya zo gidansa, sai ya tambayi iyalinsa ina wane, ya ce baya nan. To daman ya san ɗakin dorin da yake bautawa, sai ya je ya samu gunkin ya sassare, ya sassare, ya gunduwa gunduwa da shi. Matan ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Mai gida ya samu tana kuka, ya ce mata me ya faru? Ta ce banda wani abokinka, ka ga abin da ya wa abin da muke bautawa, shi ma ya zana kamar zai kuka. A kai wa'azi ya mana ba, shi wannan da ya isa a bauta masa kan me yasa ya bari aka sassara shi ne kamar a shi ma sai je musulunta. To haka aka yi ta warware wannan jahilin a jahilcin a gane cewa dole Allah ɗaya ne, a zo a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bauta wa Allah nan da ya koyi subhanahu wataala. Sayyidina Umaru radiyallahu anhu bayan ya zama amirul mu'minina, ya yi sallar la'asar, da ya sallame sai ga yayi dariya. Sai ka ce a amiral mu'minina ya daga sallame sallah kuma sai dariya? Sai ce wallahi na tuna jahiliya ne, mun ɗauki abubuwan banza muna bauta masu mun bar Allah. Ka san da yake sallar la'asar ya gama ya ji ya watan Allah take, sai ya tuna me ya faru a baya, sai ya ga ashe da an yi wani jahilci ne, hauka akai. Sai ya tuna cewa ma yake ce wata ran in za mu yi tafiya mukan ɗauki na abu sai mu yi ɗan kwatankwata wanda ke bautawa gidan mu yi kamannin sa mu je da shi tafiya muna bautawa a hanya. Ya ce wata ran zan yi tafiya in nemi inda zan yi ɗan wani bauta, sai na samu dabino ne na tufka, sai na yi abin da za mu je tafiyan da shi. Muna cikin tafiya kuma sai guziri na ya kare, yunwa ta kama ni. Sai na tuna cewa ashe abin da zan bauta wannan ashe abinci ne. Yace sai na ɗauko in yanke hannu in ji, in yanke na in ji, kan mu kai zango na cinye shi. Yace sai yanzu nake tuna cewa to shi wannan da zai yi amfanin Umar kan me yasa bai kare kansa ba shi tukunna, ga mu na cinye shi bai hana ma cinye shi ba, ashe shi ma banza ne kenan. In yaduna min duni illa inasan wa in yaduna, su abin da suke bautawa illa shaytanan maridan, wani shaytan ne wanda yake kangararre, wanda yake bin hanyar Allah, wanda yayi jayayya da Allah a gaban Allah subhanahu wataala. Allah ya ce masa yayi yaki, Allah ya la'ance shi ya kore shi, shine yake neman abokan tafiya, shi suke bi ba gaskiya suke bi ba.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
La'anahu Allah wa qala la'aduna nasiban mafruḍa wa yudillannahum wa lamanniyannahum wa la'amurannahum wa tukun azar al'ami wa la'amurannahum khalqa Allah wa idza wajadu min billahi kasana mu'mina. La'anahu Allah, shi ba shaytan Allah ya riga ya la'ance shi. A nan malamai suna cewa zai iya zama labari ake bayarwa ko kuwa addu'a ake masa, Allah ya la'ance shi, la'anahullah. To Allah kan ya la'ance shi lokacin da Allah ya yi annabi Adam alaihi salam, ya kira mala'iku su zo su yi sujada wa annabi Adam alaihi salam. Sai shi Iblis, daman shi ba cikin mala'ikun yake ba, fa kana min jinni, sai ya ki ya bi umarnin Allah. Abokin zan mala'iku ne dai da yake aka yi nan har da shi aka ce su sujudan, amma sai ya ki, ya ce shi ba zai yi sujada ba a wani Allah ba. Da Allah zai wuce yi sujada kai na sai ya sujada, amma dai ya yi sujada wani Allah ba zai yi ba.
Ya manta umarni ne, Allah ne yake ba da umarni nan, tunda Allah ya ba da umarni, umarnin Allah shine za a bi duk abin da ya ce ai ai subhanahu wata'ala. Kuma sai wani kiyasi wanda malamai ma suke cewa kiyasin nasa ma bai zama kiyasi ba. Wai ya za a yi Yesu da wa tabo bayan shi an halitte shi da wuta ne, ya za a yi sujada kuma abin da aka yata da tabo, wato yana yin kamar asalinsa ya fi asalin Adamu. To nan ma wani suka ce da ma ba maganan kiyasi, ba maganan umarnin Allah aka duba ba, ko maganan kiyasin aka duba nan ma ya faɗi. Saboda abin da aka sani ɗabi'ar nar halakawa, ita halakawa yake, wannan rayawa yake, wanne ya fi kenan? Ashe nan ma kiyasi ma ya faɗi kenan, balle ma ba kiyasi, in Allah ya ba da umarni magana ta kare, ai umarnin Allah kawai Allah za a tunda Allah ya ce aikin ai kawai. To amma sai yake yana jayayya da Allah subhanahu wataala, sai Allah ya la'ance shi ya kore shi. To a nan din tun a nan a wajen a gaban Allah yake cewa la'attaki zanna min ibadika nasiban mafruda, cewa ya to tun da an al'ance shi an kore shi, shi kuwa cikin bayin Allah ƴaƴan Adam ɗin nan shi kuma sai ya ɗebi rabonsa shi ma a cikinsu. Zama shi ko shi suke biyayya, ba su biyayya wa Allah. Nan fa da duk mai ji ake yi ɗan adam a mai da hankali, yadda kullum Allah yake ba mu tsoro cewa mu riƙi shaiɗan makiyi, inna shaiɗana kuma aduwwun fattakizu aduwwan. A riƙi shaiɗan makiyi abokin faɗa. Shehu kullum na gaya mana cewa shaiɗan da bai bar ma kafirai ma suka zauna lafiya ba, su kafirai sun bi shi, amma bai shaiɗan ya zauna lafiya ba, wai don su ƴaƴan makiyinsa Adamu ne. Balle kai musulmi da ka biyo hanyar Adamu kenan. Ashe lallai kai zai fi daga, zai fi nema ya halaka kenan. Kuma Allah ya gaya mana cewa innahu yarekum huwa min salati shi shaiɗan fa yana ganin ka, kai baka ganin sa. To ai ko wasa za a yi tsakaninku, lallai kai da baka ganin sannan kai za ka sha wahala. Ballantana ba wasa, faɗa za a yi, yana ganin ka baka ganin sa. To ashe magani ka tare wajen Allah subhanahu wata'ala, kamar da shaidan kaman kare a fadan Allah. In ka kana zuwa gidan masu gida masu kare, karen suna maka haushi, baka saba da gidan ba ne. In kana zuwa gidan da kare yake, karen suna maka haushi, baka saba da mutanen gidan ba ne. Daga nan da ka saba da gidan da mutanen gidan, kai ma kare in ya zo sai ga ka da kawai bai ganka ba, je ka abu kai bai ganka ba yau. Saboda ka zama kai ma kamar dan gida. To ka zama kamar da kanka a fadan Allah ma abin da shi ne ka sana kai zuwa wajen Allah. La ka zama siratan mustaqim, cewa shi dan sai ya hana ɗan adam su biyo hanyar Allah wajen koma wajen Allah subhanahu wataala. Abin da yake nema ya hana kenan. To ashe kenan kai kuma abin da za ka ƙoƙari ka zama ka koma wajen Allah subhanahu wata'ala, ya zama ka fi ƙarfin shaidan din kenan. Shi yasa Allah ya ji kanmu irin wannan zamani, Allah ya kama ɗariƙun bayan Allah waliyai, musamman ɗariƙar Tijjaniya, don maganin irin wannan shaidan ɗin wanda baka san shi ba, kai yana ganin ka, yana yaƙan ka, kai kuma baka ganin sa. To ashe dole kenan ka haɗa ƙarfi ka koma wajen Allah, ka samu bayin Allah da Allah yake musu umarni su jawo masa bayin su dawo da su wajensa. Wata bi sabila man anaba ilayya. Ashe kenan in ka biyo ɗariƙun bayan Allah waliyan nan kenan za su kawo ka ne wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tura ka wajen Allah, shi kenan ka fi ƙarfin shaɗin ɗin nan kenan da yake neman batar da kai, yake neman sai ya ɓata maka aikin ka. Allah ya saka shi mu da alheri, musamman ɗariƙar Tijjaniya wanda yake abun tafi yake. Shehu muna faɗa kullum ita ɗariƙar Tijjaniya in an zo maganar ta a Qur'ani ba sai an koma wajen sharhi ba, za ka ji ayoyi ne ƙoro-ƙoro suke magana akan ɗariƙar Tijjaniya. Za ka ji lazimi ya fito, za ka ji wazifa ya fito, za ka ji zikirin juma'a ya fito, duk a cikin Qur'ani ba sai ka koma wajen sharhi ba, aya za ka yi tana magana. Ya zo sabbihu bukatar wasilan, safe da yamma ya fito da lazimi kenan, safe da yamma.
Wasu la kasiran ya fito da wazifa kenan, a taru ayi zikiri da yawa kenan. A juma'a kuma Allah da kansa yake ta an bayan an gama sallar juma'a a dawo a yi zikirin Allah da yawa, zikirin juma'a kenan. Ai ta dariƙar Tijjaniya ba sai an koma wajen sharhi ake samun ta ba, Qur'ani ko ba za ka same ta. Saboda haka amma sai mai rabo Allah yake bawa. Mun gode wa Allah da ya ba mu, Allah ya taya mu rikewa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana shiga ne don neman yardan Allah, fin ƙarfin wannan shaidan din da yake neman bata maka aiki wanda shi yana ganin kai baka ganin sa. La'anahullah wa kana bi malik nasiban mafrudan, sai na ɗauke cikin bayin ka yana gaya wa Allah subhanahu wataala, yana rashin kunya shi shedan a fadan Allah subhanahu wataala cewa sai na yanki cikin wayansu bayin kan na mai da sunawa ya zama ni suke biyayya ba kai ba. Yana gaya wa Allah subhanahu wataala haka. Wala udillannahum, ga abin da zan musu, wala udillannahum, sai na batar da su su daina bin hanyar ka ya Allah. Wala umanniyannahum, zan sa musu tamanni, wato zan sa musu gurace gurace na cewa ba in kafiri ne a sa su ai kiyama da ake faɗa maganar banza ce, kaga wani ya tashi ne kai tun da ake mutuwa, kaga wani ya tashi ne, ana fara tsoro da shi kawai. Kaga an sa masa gurbin cewa ba zai mutu ba, in ya mutu ba za su sabi ba, sai abin da ya ga dama kenan. Duk da wannan ana sharrin shaidan ne. Haka shi ko musulmi a bihi da saufa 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 ba komai da sauran lokaci. Ai aka yanzu yaro ne, saurayi ne, abin da ga dama, in ka tsufa sai ka koma wajen Allah. Ai kakan ka wani shekaransa kaza a duniya, me ya kai maka irin nasa shekaru? Duk dai wannan guruci guruci shedan ne. A'a, ka gyara. A Shehu kullum yana gaya mana, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kara masa lafiya a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar abu biyu a cikin musu ishin wa'azi, kuma kowanne ɗabi'a sa daban da ɗabi'ar ɗan uwansa, Qur'ani da mutuwa. Shi Qur'ani kullum yana maka wa'azi, kayi kaza, kayi kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, ga abin da Allah yake so a yi, ga abin da Allah yake so a bari. In wanda yayi abin da Allah yake so a yi, ya bar abin da Allah yake so a bari, ga abin da Allah yake saka masa. Wanda yake kuma ya yi abin da Allah ya ce ya yi, ya yi bari abin da Allah ya ce bari, ga irin kamun da Allah yake masa. Duk a yi ta gaya maka Qur'ani na maka wa'azi don kai maka gyara naka ayyukan. Shehu ya ce in ma ba ka jin yaren Ƙur'anin da yake Ƙur'ani da Larabci yake magana, sai Allah ya sa wani mai jin yaren ka ya san yaren Ƙur'anin, sai ya gaya maka abin da Ƙur'anin yake faɗa cikin yaren ka. Wa'azi da ya isa kenan, ana magana kullum ana gaya maka. Shi Ƙur'ani da magana yake wa'azi kenan. Ita ko mutuwa da shiru take wa'azi, ita ba ta magana amma kuma wa'azi take yi. Sai ka yi da mutum gama hira da daddare, da safe sai a kira ka jana'izarsa, ka sai ka tambaye kanka me yasa ba kai ba ne? Ashe an maka wa'azi kenan, kai ma lokaci ne kawai bai ba. Ba yawan shekaru ba ne yake kawo mutuwa, ba rashin lafiya ba ne yake kawo mutuwa. Shehu yana cewa da shekaru ne yake kawo mutuwa, da dattawa ba su yi sallan yaro ƙarami ba, da ya kamata kai ko iya shekarunsu. Da kuma rashin lafiya ne, za a ga wani mara mai lafiya ya je asibiti ya gaida mara lafiya, mara lafiyan ya dawo ya yi sallan mai lafiyan da ya gaishe shi. Da rashin lafiya ne ke kawo mutuwa, shi da asibiti ya kamata a ce shi ne za a yi wa sallah, ba wanda ya gaishe shi. A shi mutuwa wato sharadi ne, in dai ka shigo ka isa fita. Daga ka shigo, in dai numfashi ka shigo duniya, ka isa fita. Dama wanda ya kira mutuwan wai ka yi numfashi ne, in ya koma ya fito lafiya lau, in ka yi numfashi bai koma ba sai a ce mutum ya mutu, ko kuwa ya koma bai fito ba sai a ce mutum ya mutu. Ashe in kana numfasawa, daga ka fara numfasawa ka isa mutuwa kenan. Maganin mutuwa, ka gyara tsakaninka da Allah subhanahu wataala, ka gyara tsakaninka da bayan Allah subhanahu wataala. Shehu mu yana cewa, Shehu radiyallahu anhu yana gaya musu, da musulmai za su yi halin musulunci da kowa ya zama waliyin Allah. Aka ce, Shehu, menene halin musulunci? Ya ce farkon sallah da ƙarshen sallah. Farkon sallah Allahu akbar, ƙarshen ta assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wai Allahu akbar, ka ba Allah haƙƙinsa, ka masa duk abin da yake so ka bashi, Allahu akbar.
To amma ba in ka yaka baka zauna lafiya da bayinsa ba, in an je lahira wannan ayyukan naka da kai wa Allah masu kyan nan da su zai biya bayin da suke bin ka bashin wani abu. To don haka kenan kar ka yi asaran wannan, ka zauna lafiya da bayin Allah don ka je lahira da kayan ka lafiya. To shi ne ya Ubangiji zan zauna da kowa lafiya, ai bayin naka iri biyu ne, da mai karɓar littafi hannun dama da mai karɓa hannun hagu, duk ka gani Allah, assalamu alaikum, assalamu alaikum, zan zauna da kowa lafiya ya Allah. To ashe kenan wannan shine shiri na shine magani kenan, a zauna lafiya da bayin da Allah, a zauna lafiya da bayin Allah shine magani. Shehun mu yana cewa ai mutuwa ta isa wa'azi, wai zaman duniya gaba ɗaya, gaba ɗayan zaman duniya gaba ɗaya bai wuce kaman an yi kiran sallah an yi iƙama saura a tada sallah ba, kawai kawai ya saura. Duk zaman da kai a shiga daga duk a duniya an kira sallah an yi iƙama ne kana jiran sallah. Wai in haifi yaro akan zuwa masa huɗu ba a kunne, a masa kiran sallah a hannun dama, a kunninsa na dama, a yi iƙama a kunninsa na hagu, amma ba a sallah nan. An yi iƙama, an yi kiran sallah, an yi iƙama, ba a sallah. Sai a zo sallan janazarsa, ita kuma ba a kiran sallah ba a iƙama. Wai an riga an yi ne tun yana yaro, an yi kiran sallan janazarsa, an yi iƙamar janazar, sallan kawai ake jira. Da haka daga yawon sai a tada sallan kenan. To karka yadda wannan ɗan lokaci ya raba ka da Allah. Shehunmu yana cewa in mutum ya zo duniya zai samu abokanai huɗu ne. Abokanai za ka same su in ka zo duniya. Abokin farko, Shehu ya ce kai ka san shi bai san ka ba. Dukiya ba, kai ka san da ba ta san ka ba. In kuɗi ne suna banki, kai ka san inda suke, kai kowa aljihunka suke, kai ka san inda suke, ba sai da kake ba. Don da wani zai miƙa hannu zai ɗebe su, za su hana? Sai ya ɗiba, shi ma nasu ne, shi ma nasu, su ma nasa ne. Idan kai ka zo san ka ba. Haka in shanu ne suna yawo a daji, kai ka san ba san ka ba. Inda wani zai je ya kora su, ba wata a'a mu ba naka ba ne, na kai ka ba san ka ba. Haka ne in dai dukiya ta duniya kai ka san ta ba ta san ka ba, to kar ka bari ya wannan abun da ma baka san shi ba ya raba ka da Allah, ya raba ka da ya hada ka faɗa da Allah man subhanahu wataala. Bai san ka ba, kai ka san, kai ka dawo da kai ba. Kuma abun haushi shi yake yawan hada faɗa. Abun haushi bai san ka ba, kai ka san ka dawo da, amma shi kuma shi ke hada faɗa. Har ka ga wai mutum ya je cin kasuwa ya manta azhar, ya manta la'asar, sai ya kai ban ji azhar la'asar ba, ya manta abinda bai sani, abinda bai san shi nan ba, ya maida hankali, ya manta Allah da ya yi shi. To da Allah kana yi haka. Aboki na biyu, in ji Shehu, abokin zama. Abokin zama, shi abokin zama zai duk ya kokarinsa, zai ya kokarinsa duk da zai yi in ya ka shiga hali. Shi wancan abokinka da wanda ka san ya san ka baka san shi nan ba, Allah ya kiyaye da ciwon ajali zai kama ka, bai sani ba, lafiyar saraushi bai damu ba. Amma shi wannan aboki na zama in baka lafiya zai daga hankali ya yi ta neman magani, a kai nan a kai nan, sai an samu likita, sai an samu likita. Sai Shehu ya ce to in an gama samo maganin an kawo, Allah ya shi ya ɗaukan kayan sako wanda zai hana ne. To kuma daga an faru abin ya faru ba, shi ne zai fara zakewa kuma a rabu da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi, ya za a yi yanzu? An tuna kabari, an masa wanka, an samu likafani, an yi kaza, maza maza ka aji abin ne ka shigo lokacin, wai kuma shi ne gatan lokacin. Shehu ya ce in an je kabari zai sa kafa ɗaya a cikin kabari, babban aboki kenan ya karɓe ka ya sa ka cikin sai ya ja kafansa, kai da halinka ba ruwana. To kar ka bari wannan aboki ya raba ka da Allah, kar ka yadda ya raba ka da Allah. Aboki na uku shine mai amfani, shi aka fi rainawa kuma ba a bashi lokaci, aikinka mai kyau ba, shi ne zai damu da kai.
Daga ka shiga ciwon ajali ma ya damu kenan. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka saba yin azumin tadawwa, in ranan da ka saba yin azumin ya zo baka da lafiya, sai Allah ya ce ku rubuta masa yayi, saboda ya da lafiya da yayi. In ka saba qiyamul layl na dare, lokacin qiyamul layl ya zo baka da lafiya, sai Allah ya ce ku rubuta masa yayi. Da bai da ya lafiya da yayi. Kaga shi wannan aiki shi yake binka kenan, hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya ka shiga aljanna lafiya. To wannan shi ya kamata mai da hankali a kansa. Su ma wayancan guda biyun in ba addini bai hana a yi su ba, amma wa zama na kirki ma wata taimako ta aiki da kar su ba da Allah ne laifinsu. Ba hana a yi kuɗi ba, akwai manyan bayin Allah miloniyoyi ne. Sayyidina Usman ya ishe ka da aka zo ya za a yaƙin Tabuka a shekaran ana cikin hali kowa babu, amma shi ya kawo abun hawa 1000, ya ce ya Rasulullahi ga wannan gudumawa, duk wanda ya hau abun hawa na, abun da zai guzuri a hanya da abun da zai bari a gida a tambaye ni. Ya je ya kawo dukiya mai yawa, ya ce wannan kuma tawa ta kai na kenan ya Rasulullahi. Manzon Allah yana shafa ma dan ma fa'ala ba da biyu kai daga ɗan ba zai cutar da shi ba. Kaga arziki yayi amfani. Shi wannan ba mu yi kaya ana ƙara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ƙara masallacin manzon Allah. Sai aka zo gidan wani, manzon Allah ya ce mai gidan wane ne? Aka kira shi, ka ba mu gidanka ba masallaci. Ce ban yi niyya ba. To ka sayar mana. Ban yi niyyar sayarwa ba. To ka ba mu shi gidan mu ba ka gida a aljanna. Ya ce Usmanu sai ya ji, sai ya keyo ta bayansa ya ce gidan nakan nan na saye shi miliyan kaza, wato ya ninninka kuɗin gidan. Sai ya ce na sayar. Usmanu sai ya biya, sai ya dawo wajen manzon Allah ce ya Rasulullahi ya maganin cinikin gidan da gidan aljanna? Annabi ya ce ko yanzu aka bani gidan na ba da gida a aljanna. Ya ce ya Rasulullahi na saya ya zama nawa na bayar. Kaga dukiya ta yi amfani kenan. Kuma ka abokan kirki, ka samu abokanin kirki za su janka jam'in sallah, jam'in zikirin Allah, wannan abu ne mai amfani, zai amfane ka, sai su kai ka inda ba za ka iya kai kanka ba. Ashe kenan a'a, wanda zai raba ka da Allah ne ake maka gargaɗi, kar ka yadda ya raba ka da Allah. Wala udullan nan, wala umanniyan nan, wala amurun nan, ko dukkan azana dani. Kuma sai na umurce su su yayyanka kunnuwan dabbobi, kamar yadda za a faɗa a gaban suratul Ma'ida, wasila da sa'iba da sauran dabbobin da wani sukan yanke kunnuwan saboda wani abu nasu wanda Allah bai ma zalla da sultan. A shi duk dai wannan cewa shi ɗan da yake ba su umarnin wannan. Wal amana kuma gada da kar ka Allah, kuma zan umurce su cancanta halittar Allah. To kullum dai in ana magana a zamani, zamanin fa cikin zamanin ake magana. Ina wanda suke faruwa irin wannan zamanin ba kenan duk ashe irin wannan ne. Kaga namiji na ƙoƙarin yayi kama da mace, kaga mace na tana ƙoƙarin ta zama namiji. Duk wannan shine ashe ke duk aikin shedan ne, shedan ne yake ba su wannan umarni. Gashi ya faɗa a fadan Allah ma cewa sai yayi wannan aikin. Allah ya kiyaye mu sharrin sa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da shaytan waliya min dunillahi, ka sani duk wanda ya riki shaitan ya mai shi ne majalisin lamarin sai ya bar Allah, kai wannan ba ya kai usranin mubinan. Hakika wannan yayi wata hasara, hasara bayyananniya. Ya za ka sayar wa kayanka wa ɗan 419? Shehunmu yana cewa idan duk abun da baka ba wa manzon Allah ba, to shaitan ya karɓa. Shi manzon Allah daga ya karɓa, Allah ne ya karɓa. Kai ne baka da wajen biya a nan, Allah ya riga ya saya ya biya. Inna la tayru min anfusihim bi anna lahum janna. Ya riga ya saya ya biya. Kai ne baka da wajen ajiye biyan a nan. To ana maganan cewa ƙaramin dan aljanna ma duniyarsa aljannansa ta kan kai kamar duniya sau 70.
To in an baka aljannan a wannan duniya za ka ajiye ta? A to sai aka ajiye maka ita a can, Allah ya ja kwana ka ƙara ayyukan kirki da yawa, ka zo ka samu da yawa. To amma shaidan in ka bashi, shi ma bai da shi. Dama shi ma dan fa wannan ne bai da shi balle ya biya. Da Allah da wanda ya sayar wa kayansa, wanda aka san yana saya yana biya, da wanda ya sayar wa ɗan 419, waye asara? Wanda ya sana barkar kusaran mubinan. Sai an je lahiran kaji suna zargin juna da shi da shaidan da wanda suka bi shi. Sai ka ya ta fala tulumuni wa lumu anfusakum ma ana yazatu wa musirkiya. Ta yanzu ni fa ta kai nake ba, kowa ya tana ya daina iyo da sunana, kowa ya zargi kansa. Malamai suna cewa wai a can sai ya ce kai ai ka ga annabin Allah ya turo maka ya maka wa'azi, ni ka taba gani na ne da za ka je neman da kai, ka taba gani na ne? Saboda ka ji da kanka, ni ma ta kai nake yau. To tun yanzu ake gyarawa, tun kan a kai wajen a gyara. Yanzu ne lokacin gyarawa cikin wannan rayuwa. Kafin wannan lokaci Allah ya gyara mana, Allah ya gyara ayyukan mu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ya bi shedan ya bar Allah subhanahu wataala ya shi mutum lamarinsa, a ƙarƙashin hakika ya asara kusranan wata asara mubinan a bayyanan ya to kowa yana ganin da fili lalle ya asara, ya sayar kayan sauran kowa yana kuma shi ya bai da komai shedan kenan.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ya'iduhum wa yumannihim amma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Shaytan din kenan, ya'iduhum yana musu alkawari, a ina ai na kare shekaru, ai tukunna, ai da sauran shekaru, kai sharholiyanka kawai ka ji daɗin ka, lokaci na zuwa sai ka gyara abun ka, yanzu kan ai ka lokaci samartakan ka ba ka ci samartakan ka ba, ka ci samartakan ka sosai. Duk da ya'iduhum wa yumannihim yana musu alkawura na ƙarya, wa yumannihim yana musu gurce gurce wani banza, amma ya yi shi na gururan wanda aka wuce shi da shi ɗan ke musu rudi ne kawai ke rudu, shi ma bai da komai, balle balle yau komai wani abu. Duk komai na Allah ne subhanahu wata'ala. Allah ya kamata a koma wajen sa a bauta masa, a nisanci shaitan, a nisanci shaitan makiyi ne.
Alhamdulillah.
A
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ulaika ma ja'ala ana mahisan, wayannan ga rufe shaitan nan to suka makoman su fa jahannama ne, wala yaju ana mahisan, ba za su samu wani abun da zai hana su fadawa jahannama in ya zo gobe da lahira ba su yi imani suka tuge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wayannan ga zo lahira jahannama ce makoman su, ba su abun da fara jahannama. Allah ya kiyaye. Allazina
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
To in an faɗi wannan maganganu masu zafi, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka san su da imanin tsoron Allah bayan Allah, to sai hankalin su ya tashi, hankalin su ya tashi, hankalin ya tashi, to sai Allah ya sai ya kawo ayoyi na rahama don su sanya zuciyarsu. Shi Allah ya ce a'a, wannan ba ana maganan wanda suka bi shaitan ne, amma wallazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka ayyuka masu kyau na nafilfili da farillai, to wa'annan kan fa ulaika lahum sanudkhiluhum jannatin, wa'annan kan za mu shigar da su aljanna ne tajri min tahtiha al-anharu, wa'anda wannan koramai guda uku suke gudu a cikin tannan, wanda shi ya karanta mana cewa na ruwa mai daɗi, na zuma, na giya wanda ba ta bugarwa mai daɗin sha wanda masu shanta, da kuma wato ruwan daɗi min ma'in gari asin, da kuma ruwa da nono, da kuma giya wanda mai daɗi wanda masu shanta, da kuma wato asal musaffan cewa wato zuma wanda yake tatacciya mai kyau.
Sanudkhiluhum
To duk suna gudu, kuma ikon Allah suna gudu ta ba ta shimfiɗa. Tun da kai ko suna nan ga sai ka ɗiba ka sha wannan kai ka sha, amma suna gudu ba sa bata shimfiɗa, ba sa bata komai a aljanna. Duk da ke so a Kana tare da su duk da ikon Allah subhanahu wataala dan garga da biya abada, kuma za su dawoma a cikin ta ne. A wa'adan lahi haqqan, wannan wani alƙawari daga Allah subhanahu wataala, wa'adi ne na gaskiya. In wancan wa shedan ya wasu wa shi Allah gururan, to shi na Allah kan wa'adan lahi haqqan, shi wa alƙawarin Allah alƙawari na gaskiya shi na Allah kan. Kuma man asdaqu min Allah qilan, wai a duk mai magana akwai wanda ya yi sai ya yi magana ta gaskiya kamar ta Allah ne ya bada ta tafi Allah subhanahu wataala. Na.
Alhamdulillah. Akramakallah, akwai wata baiwar Allah tana tambaya ne kan azumi cewa ba ta da lafiya, ba raba ta samu ta yi azumi ba, kuma ga shekara ya kewayo ba ta samu abin da za ta ciyar ba, ga shi wannan azumin ma ya zo ba ta da lafiya, yaya za ta yi?
Da yawanci tambayoyi a ajiye sai ran da shi ya zo ya tambaya mana, ya amsa na wannan tambayoyi.
Na. Na.
Amma tambayin da yake mun taɓa jin Shehu ya amsa ta, abin da shi yake cewa wannan tambayin shine cewa mutumin da rashin lafiya ya hana shi yin azumi, bai samu ya yi azumi ba, da bayan sallah in ya warke to zai biya, in kuma ciwon bai warke ba har azumi ya sake kewayewa bai sake samun damar ya biya wancan azumin da ya sha saboda ciwo, to in ya samu damar yin wannan azumi sai ya yi azumin banan, sai ya yi wanda ake cikin yanzu. Bayan sallah sai ya samu lafiya sai ya biya wannan shekaran ba wancan shekaran ba tare da sai ya ciyar ba, saboda rashin lafiyan bai samu lafiya ba da sai ya wasa bai biya ba. A wanda ya samu lafiyan ne a tsakani kafin jaka da kewayo ya yi sake bai biya ba har azumi ya zo ya same shi, to wannan in azumi sai ya yi azumin banan, in azumi to sai ya biya wancan da ake bin sa, amma duk azumi sai ya ba da mudu ya ciyar saboda ya yi sake bai biya akan lokacin da ya kamata ya biya ba. Allahu a'lam.
Wato in ba ta samu ta yi wannan azumin ba ma ba komai a kan.
A tana jiran za ta warke, sai dai idan ciwon yadda shi yake, yadda malamai suke cewa idan ciwon ya zama zamani ne wanda yake ba mai warkewa ba, to sai da dawo kan ciyarwa gaba ɗaya saboda ciwon ya zama ba mai warkewa ba ne. Amma ana sa ran zai warke, to tana jira zuwa ta warke za ta biya abin da ake binta.
Sai tambaya kan ƙasar. Na. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya saka shi da alheri, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara jawo kwanan sallah, ya kara taimakonsa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, bukatun da yake Allah ya biya mana, Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya sa alheri ga cikin wannan wata, Allah ya ba mu, Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasar mu Allah ya zama da mu lafiya, duka mutum da Allah ya mana maganin wannan bala'i da ake cikin nan, wannan Allah ya yayi, Allah ya yayi, Allah ya yayi, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dawo da zaman lafiya mai dorewa da kwanciyar hankali a wasu kuma inda suke, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام.
أيها الذين.